A danna subscribing kuma a danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello. Kuma buro ba. Na ga rijiya sai ka ce yaƙi.
Kai kana ci to wanki da guga. Kai kana wanki, ni ina shanyawa.
Kai, ni fakin ofis nake so. Wanda zan yi rubutu a biya ni.
Rubutu?
Ne mana.
Duwa za ka rubuta?
Ko koma waƙe-waƙe. Ko koma shirin fim ɗin Hausa. Ne mana.
To.
Ka gani?
Fim ɗin Hausa kai kyamara.
Ko koma siyasa. Nemi gwamna.
Mun ganta.
Ke? Ɗan zo mana. Ikon Allah.
Ko sai da rana tsaka.
Ba kosai ba ne ba. Awara ce. A'a.
Kai?
Ba kosai ba ne na gaya maka.
Kwarai awara ce.
Awara ce wallahi.
Ni ba na shiri da wara.
Ba ka shiri da wara?
Ba ma shiri.
Can.
Idan ban manta ba 1947 na taɓa cin awara. Na rantse da Allah asibitin dutse da ƙarshe karɓe ni.
Da kaci.
Eh.
To ni kuma kaga in zan cinye bokatin nan. Wala zan ci shan ruwa.
Ya ƙwarai. Eh. No no.
Nawa?
50 50.
50?
Sai ka ce yaƙi.
Wani awarai?
To ko lokacin Sardauna da aka yi yaƙi. Wannan a lokacin mu 1947 bai wuce ka siya biyu ₦5 ba.
Wanda ₦50? A barinya. Ai ko a Lagos ba mu sayan wannan auren.
Ban gane ba ₦5 5. Ni wallahi awara na ₦50 50 ne wallahi sai.
Yo duka waken suyan nawa ne?
Na mata, waken suyan nawa ne doka? Dan uwar shi waken suyan. Loka 300 ne. Idan kuka nika loka ɗaya, kuna yin kusan na awara 7,000. Kun ci riba?
Wallahi sai na je na gaya ma yayanka.
Wa za ki gaya mawa?
Wa? Yayanki? Zai ki gaya ma yayan naki.
Ya naki uban shi. Ban da ke. Nan cin warki. An ƙwace botikin. Botikin ma an cinye. Mu ga uban da zai zo ansa.
Al'ada ‘yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa mu riƙe al'adar Hausa. Ni kalaman ka sukan sani cikin shauƙi, a cikin zuciya kai za ka riƙe mulki. Masarauta da sarautar ga ta mamaki, jinjina na yi maka sarki a cikin fadar Hausa.
Mu.
Ina wuni?
Me ya haɗa ka da ita?
Ye?
Ina wuni?
Shi ɗin ne.
Waye ya ci awara ya ce ba za a biya ba? Waye shi daga ciki?
Wannan ne kuma ya ce sai ya mun fyaɗe.
Eh?
Eh, a kaka, ga mai gaskiya.
Ka ji sharri iri-iri. Na rana tsaka.
Ka ce sai ka yi fyaɗe?
Oh. Ni, fyaɗe?
Shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba?
Gaya mun.
Ni.
Eh.
Amma, ke sunan ki Sharat ko? Sunan ki Sharat ko?
Tunda ka
Ai dai ba ruwa na ni ko?
Kai ka ci awaran shi kuma ya gaya
Madalla, madalla.
Ruwa. Ranka ya daɗe rigata ta sha ruwa.
Zo nan, zo nan.
Wallahi rigata ta sha ruwa.
Ina za ku je?
Yalla bai.
Ku biya ta kuɗinta.
In faɗa ma tsakani da Allah.
Ku biya ta kuɗinta.
Ya ma gaskiya abin da ya faru. Yarinyar nan na so in rufa mata asiri. Ban so a tona mata ba. Yarinya muka sai awara. Ta ce eh ita ba awara kaɗai take saidawa ba. Wai haɗa jiki. Na ce Yawa.
Eh?
Na ce jiki? Ta ce eh.
Haka ke gaya musu ke kuma?
Haka ta ce.
Wallahi ba haka muka
Dama haka kike yi da magana awara?
Malam, ta ce kamar ya jiki. Na ce eh. Ni fa malami ne, limami ne. Wannan ladani ne.
Haka Na iya kiran sallah.
Ta ce eh. Ita duk wanda ya ci wara. To, kamar ya hauta ne.
Eh,
Ta ce kamar ya.
Kamar me?
Kamar ya. Za ki karya
Ke mota ce ko mashin da za a hauki?
Wallahi ba haka muka yi da su ba wallahi.
Ɗauki awara ki wuce mu tafi gida. Ke
Yawa. Shakiya.
Kai.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa masu kallon shirye-shiryenmu. To muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. A wannan hoton fuskan bidiyo da kuka gani wanda mun yi thumbnail da shi na mace da namiji a hijabi, ba mace da namiji ba ne, mata ne zalla su biyu aka saka. To wasu za su da san cewa ko mace da namiji ne, mata ne zalla aka saka. Mun gode, muna fa muku fatan alkhairi.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne. Idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.